2018. Allah Maɗaukakin Sarki ya sake haɗe mu a Masjidu Ali ibn Abi Talib, masallacin da ke cikin unguwar Koko Road a cikin babban birnin Sokoto, inda muka saba gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma a kowane yammaci na wannan wata mai albarka kuma wata mai daraja, wato watan Ramadan. Da fatar Allah Maɗaukakin Sarki ya muna jagora a cikin karatunmu. A yau, insha Allahu ta'ala, za mu tashi ne a kan aya ta 135 a wannan surar ta Albakara. Ayar da Yahudawa da Nasara suke ƙoƙarin kiran al'ummar musulmi da su bar musulunci su koma Yahudawa ko kuma su koma Nasara. Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa wa qalu kunu hudan aw nasara tahtadu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقالوا كونوا هودا أو نصارى تهتدوا قل بل ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين.
Allah Maɗaukakin Sarki yake ba mu labari, ya ce waskur lahum ya Muhammad, ka ambata musu ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam labarin abin da Yahudawa da Nasara suka riƙa faɗa, ko kuma ya kasance wannan wawu isti'nafiya ce, ko ta zamo atifa ko ga abin da ya gabace ta, cewa wa ƙalu kuma Yahudawa da Nasara sun ce, shine wa ƙalu sun ce kunu hudan ku zamo Yahudawa au Nasara ko kuma ku zamo Nasara ta hatadu sai ku shirya. Kaga nan masu faɗar magana su ne Yahudawa da kuma Nasara ko? Yahudawa sun ce kunu hudan, ai qalatil yahudu, Yahudawa sun ce lin nabi sallallahu alaihi wasallam walil muslimin, ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da kuma musulmi waɗanda suke tare da Annabi irin su Abubakar As-Siddiqul Akbar. Yahudawa sun ce musu utruku dinakum, ku bar addininku, wattabi'u dinana, ku bi addinin mu na Yahudanci ta hatadu sai ku shirya. Nasara na jin haka, wa qalatin nasara, su ma sai Nasara sai suka ce misla zalika, kwatankwacin haka. Yahudawa su ne Jews, addinin su kuma shine addinin Judaism ko kuma addinin Yahudanci ko Yahudiya. Su kuma Nasara su ne Kirista. Ko da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya tarar da su ba su da jituwa tsakaninsu. Yahudawa suna faɗin su ne suke kan tafarki madaidaici, Nasara ma suna faɗin su ne suke kan tafarki madaidaici. Wa qalatil yahudu laysatin nasara ala shay'in wa qalatin nasara laysatil yahudu ala shay'in ko? Kun ga kowannen su aibanta dan uwa yake yi, ko da Annabi ya zo ya tarar da su bisa ga irin wannan yanayin. To abin mamaki, Annabi na zuwa sai suka fara tunanin su dunkule guri ɗaya. Amma duk da haka nan kowannensu kira yake zuwa ga addinin shi. Don haka Yahudawa suna kira Annabi sallallahu alaihi wasallam da musulmi su aje addinin musulunci su bi addinin Yahudanci. Su kuma Kirista suna cewa a'a, Annabi da musulmi su aje addinin musulunci su bi addinin nasarananci, wato addinin Christianity. Wanda muna da hadisi da yake tabbatar da haka. Sai dai hadisin yana da rauni a cikin shi. Hadisi ne da Muhammad Ibn Jarir at-Tabari Imamul Mufassirin ya zo da shi a littafin shi na tafsirin Alƙur'ani daga Abdullahi dan Abbas, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda. Abdullahi dan Abbas yake cewa, qala Abdullahi bin Suriya al'a'awar li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wani ba Yahude wanda ake kira Abdullahi bin Suriya, wanda al'a'awar, wanda yake makahu ne ko, ya ce ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, malhuda, babu fa wani abu da yake shirya a doron ƙasa illa ma na hannu alaihi, face abinda muke kan shi na addinin Yahudanci. Don haka fattabi ina ya Muhammad, ka bi mu ya kai Annabi Muhammad, ta hatadi, idan ka bi mu sai ka shirya. Nasara Kirista na jin Abdullahi bin Suriya na faɗin haka, wa qalatin nasara misla zalika, su ma sai nasara suka faɗi kwatankwacin haka, suka ce ya Muhammad, ƙyale Yahudawa, malhuda, babu abin da ashirya illa ma na hannu alaihi, face mu Kirista abin da muke kan shi. Don haka fattabi na ya Muhammad tahtad, ka bi mu ya kai Annabi Muhammad sai ka shirya. Suna faɗin haka sai ga mala'ika Jibrilu ɗauke da saƙo daga wurin Allah. Fa anzalallahu azza wa jalla wa qalu kunu hudan aw nasara tahtadu, cewa Yahudawa sun ce ku zamo Yahudawa sai ku shirya, Nasara ma sun faɗi haka, sai wannan auɗin ta zamo littanwe. To sai dai hadisin bai inganta ba, saboda cikin isnadin shi akwai mutum uku, biyu daga cikinsu da'ifai ne, su ne Muhammad bin Humaid da Salama bin al-Fadli. Malamai sun tabbatar da da'ifai ne. Sannan ɗaya daga cikinsu wanda ya game ɗurƙoƙin hadisin biyu da Ibn Jarir al-Tabari ya zo da su a cikin anafin tafsirin shi, su ne Muhammad Maula Zaid bin Sabit. Shi kuma wannan mutumin majahuli ne, hadisin majahuli kuma da'ifi ne, don haka hadisin bai inganta ba. To anan ana gwada mana cewa babu shakka Yahudawa a koyaushe ƙoƙarin suke su mayar da mu Yahudu, su ma Kirista ƙoƙarin suke su mayar da mu mu koma Kirista. To amma saboda juyawar lokaci, idan kuna faɗa ku biyu sai ga babban maƙiyi ya zo, wanda shine mafi girman ƙiyayya a gurinku, sai ku haɗa kai ko? To Yahudawa da Nasara sai suka haɗa kai. Daman kasancewar Yahudawa sun gurɓata addinin na Christianity, don haka babu wahala za su iya haɗa kai da Kirista domin a yaƙi addinin Musulunci. Domin Yahudawan da Kirista suna kallon Musulunci a matsayin babban maƙiyi gare su. Bisa ga wannan, a yau muka ga kiransu ya dunkule ya koma ɗaya. Kusan suna kiran mu zuwa ga abu ɗaya ne. Su dai Yahudawa sun daina kira ga addinin su na Yahudanci, addinin Juda, ko kuma mu ce addinin Judaism, sun ba kira zuwa gare shi. Hasali ma idan ka shiga cikin addinin ba za su gode maka ba, za ka zama second class. Kai a cikin masu wannan addinin na Yahudanci kana daga cikin makaskanta waɗanda ba su da daraja. Su ko Krista za mu tarar da cewa sun saki addinin nasu kwata-kwata ko? Sun koma a cikin coci waƙe-waƙe ne da kiɗe-kiɗe kurum suke ta yi, amma ainihin tsantsan karantarwa ta addinin nasu sun sake ta. To Yahudawa sun gurɓata addinin na Christianity, ba wai gurɓata shi kurum ba, hasali ma sun mayar da Christianity ɗin ya koma wani abu na daban wanda bai koyi kama da Christianity ba. Sa'an nan yanzu sun dawo suna kiran duniya ga baki ɗaya da babban murya zuwa ga materialism, zuwa ga abin da ake kira atheism, wato rashin addini, ba amma yadda da Allah ba. To cikin karantarwar wannan ayar, Yahudawa da Nasara ba za su gushi ba suna kiran ka zuwa ga wani tafarki wanda ba na Allah ba. Yanzu zamani ya zo Idan Yahudawa suka ɗauka littafinsu aka duba, Nasara suka ɗauka littafinsu aka duba, Musulmi suka ɗauki Ƙur'ani aka duba, tabbas duniya za ta karkatu ga Alƙur'ani. Domin akwai kurara a cikin littattafan Yahudu, akwai kurara a cikin littattafan Nasara, amma babu kuri ko ɗaya a cikin Alƙur'ani. Don haka suna gani duniya za ta karkatu zuwa ga Musulunci. Don haka sun ɓoye littafinsu. Hasali ma da ƙyar ka ji wani ya ce maka yana bisa addinin Juda, mutane ne kalilan. Tsakanin Yahudawa na launin fata da Yahudawa waɗanda suke na addini, waɗanda addinin ya ba sha'awa suka shiga, waɗanda ga launin fata su ba Yahudawa ba ne, duka an yi ƙididdiga su shekara ta 2016, an ce su miliyan 14 ne da dubu 400 zuwa miliyan 17 da dubu 500. Kun ga ashe masu yin addinin na Yahudawa ba yawa gari su ba ko? Hasali ma sun ce addinin na Yahudawa su ne na 10 ga yawa cikin addinai. Kirista su ne na farko, sun fi kowa yawa, suna da mutum biliyan 2 da miliyan 400. Wasu kuma sun ambaci adadi wanda ya zarce haka. Sa'an nan Musulmi, sa'an nan addinin Hindu. To haka za ka ci gaba da tafiya, Yahudawa su ne na 10 ga yawa. Ku dubi yadda suke da ƙarfi a duniya. Da suna so a hau addinin nasu, ai da sun zamo na farko ko? To ba addinin nasu suke so a yi ba yanzu. Domin a irin wannan zamanin idan suka fitar da addinin su ga fili, za a ga wautarsu da yawa. Abin da ke cikin littattafansu za a ga ɓarna, za a ga kurakurai masu yawa. Don haka sun ɓoye littattafan. Abin da suke so ka yadda babu Allah ga baki ɗaya, saboda sun gano dai addinin nasu ƙarya ne, Kiristiyaniti ma ƙarya ce, Musulunci ne gaskiya. To da dai su yadda abi Musuluncin, to gwamma kada abi kowane, a dawo a ce ba a yadda da Allah ba kwata-kwata. Don haka suka zaburar da irin su Charles Darwin, suka zaburar da irin su Erasmus Darwin, irin su Alfred Russel Wallace da makamantansu, su Jean Baptiste Lamarck, suka tashi suka yi theories of evolution, waɗanda ke karantar da cewa babu Allah ma kwata-kwata, duniya ita ta samar da kanta, komai shi ya samar da kai ne, haka kawai aka wayi gari duniya ta samar da kanta. Halitta ta farko ta fara rayuwa ne a doron ƙasa saboda hydrogen wanda yake cikin iska ya haɗu da methane gas, ya haɗu da carbon dioxide, ya haɗu da ultraviolet radiation, sai ya zama halitta ta farko. Shikenan wannan halittar ta farko ta bi tsari na evolution, ta riƙa caccanjawa har ta zama dukkanin halittun da muke gani da ma waɗanda ba mu gani a doron ƙasa. Wanda wannan ba ƙaramin kuskure ba ne. To idan muka ɗauki Yahudu ɗin, babu shakka Allah Maɗaukakin Sarki ya tabbatar mana ba za su taɓa biya alƙiblanmu ba. Ko da ka zo musu da kowace irin gaskiya, mattaba'u qiblataka, ba za su bi alƙiblarka ba. Walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi a millatahum. Yahudawa da Nasara ba za su yadda da kai ba sai ka bi tafarkinsu. Da haka duk yanda ka yi ba za su bi ka ba. Hasali ma sun kulle wani irin yaƙi da wata irin gaba da Musulmi. Ga su ‘yan ƙalilan, amma kuma suke jujjuya duniya yadda suke son jujjuya ta. Mafiya yawansu suna zaune ne a ƙasar Isra'il, ƙasa wadda aka samar domin ta kasance hedikwata ta duniya, wadda za a rusa Makka, za a rusa Madina, za a rusa dukkanin wayannan ƙasashe na Middle East, a rusa su ga baki ɗaya, a mayar da su su koma ƙasa guda wadda ake kira Promised Land, ita ce Isra'il. To an fara kafa ta ne ya ƙarama wuraren 1916 ne, to amma dai a kira ta Independent Democratic Jewish State sai 1948, bayan an yi Second World War. Bayan Second World War an ci yaƙi, an halakar da Adolf Hitler, an tabbatar da Majalisar Ɗinkin Duniya, United Nations Organization.
To daga wannan lokaci United Nation ita kuma babba aikinta shine ta kafa cibiya ta Yahudu. Sai aka zo aka ɗebi yanki wanda a da can ba a taɓa kiran wannan yankin da suna Isra'ila ba, aka kira shi, aka yanka, aka kira shi da suna Isra'il. Mutanen da ke wuri aka tayar da su, aka gayyaci Yahudawa su dawo su zauna cikin wannan ƙasar, ƙasa ta su ce. Wanda kawo yau akwai ba Yahudi 6,340,000 zaune a cikin ƙasar ta Isra'il. Wasu kuma sun ƙi su dawo, suna can cikin ƙasashen duniya, sun ƙi su dawo, wanda mafi yawansu suna a ƙasar United States, inda can an ba su gindin zama cikakke, waɗanda sun kusa su kai yawan waɗanda ma a cikin Isra'il. Domin ku abin da suka ƙididdige cewa su 5,700,000 suke zaune a cikin wannan ƙasar ta United States. Sauran ƙasashe inda Yahudawa suke da yawa, akwai ƙasar Faransa, su 460,000 ne. Akwai Canada, su 390,000 ne. Akwai United Kingdom, su 290,000 ne. Waɗannan su ne ƙasashe biyar na duniya inda Yahudawa suka fi yawa. Za ka iya samun su a cikin ƙasashe daban-daban, ko babu ƙasar da za su zauna face suna da manufa. Misali, akwai Yahudawa a ƙasar Iran. Menene manufarsu ta zama Iran? Manufarsu ta zama Iran shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata cewa Dajjal zai fito min Yahudiyyati Asbahan, zai fito daga cikin Yahudawan Isfahan ne. Isfahan kuma, garin Isfahan yana cikin ƙasar Iran. Don haka sai suka je wannan gurin suka zauna, domin idan Dajjal zai fito, ya fito a cikinsu. Su shirye suke da dai su bi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam gwamma su bi Dajjal, tare da cewa sun san Dajjal fa ba mutumin kirki ba ne, amma sun fi son su bi Dajjal da su bi Annabi Muhammad. La haula wala quwwata illa billah. To wannan ƙasar tun lokacin da aka kafa ta, manufa za a yi ta faɗaɗa ta, za a yi ta faɗaɗa ta har sai ta mamaye ƙasashen Gabas ta Tsakiya ga baki ɗaya. Wallahi har garin Makka da Madina ma suna cikin plan. Je ka samu littafin Protocol of Zion, za ka ga map na Greater Israel, za ka ga faɗin inda suke so su mamaye. Kuma Annabi ya tabbatar muna da haka. Za su kai har Makka ɗin, za su kore mutanen Makka, za su kore na Madina, a daina aikin hajji ma, wanda na saba karanta wannan a wannan gurin, ba sai na maimaita shi ba. To yau abin da suka ce, akwai mutum 6,340,000 Yahudawa waɗanda suke zaune a Isra'il. Sa'an nan sauran mazauna Isra'il su miliyan 2 da ‘yan ƙari suka ce Larabawa ne da sauran mutane waɗanda garin ya daɗi. Su suke da kashi 25 cikin 100 na mutane Isra'il, wanda mutanen da ke cikin ƙasar ta Isra'il an ƙididdige za su kai miliyan 8.5 ga baki ɗaya, ka dibi yawansu, amma su ne suke mulke da duniya, kuma su ne suke mulke da, abin takaici, Kirista na duniya. Ga Kirista su suke ɗauke da 1/3 na yawan duniya, inda duk a haɗa duniya guri ɗaya da duk ka ɗibi mutum uku, mutum ɗaya Kirista ne. Su suke da 33% na mutanen da suke rayuwa a doron ƙasa. Amma waɗannan Yahudawan waɗanda suke ‘yan ƙalilan, waɗanda ko 1% na duniya ba su kai ba, kuma su suke mulkin waɗancan Kirista ɗin su biliyan 2 da miliyan 400. To waɗannan Yahudawan babu shakka sun san Annabi Muhammad gaskiya ne. Ya arifunahu kama ya arifuna abna'ahum, sun san shi kamar yadda suka san ‘ya'yansu, sai dai ba su bi shi, kuma ba su yadda su bi duk wani wanda yake tafarke shi. To tun lokacin da Allah ya aiko Annabi suka shirya yaƙi da bala'i akan addinin Musulunci. Tashin farko dai suka tabbatar da cewa domin su samu popularity, su samu yawa, su samu majority, sun jawo Kirista ga jiki, suka jawo Kirista, suka lalata addini na Christianity ta kowace fuska, Ta yadda Kirista bai san komai ba a cikin addinin shi. Sa'an nan na biyu, suka shirya yaƙi da addinin Allah. Suna so su yi dominating na duniya, su kafa gwamnati ɗaya ta duniya, to world totalitarian government, wadda ita ke ba da umarni a bi, shugaban ƙasa na duniya guda wanda yake ba Yahudi. Sa'an wannan gwamnatin ba za a kafa ta bisa ga addini na Judaism ba, ba za a kafa ta bisa addinin Christianity ba, ba za a kafa ta bisa addinin Hindu ba, ba za a kafa ta bisa ga kowane irin addini ba. Za a kafa gwamnatin ne bisa ga addini na rashin Ubangiji, na ainihin atheism. Ba su da Allah, a ce ba a yarda da Allah ba kwata-kwata. Don haka tuni aka lalata kimiyya, aka zo aka ɗauki irin wannan fahimtar aka jefa ta cikin ilimin science. Fahimta irin ta su Charles Darwin, aka ɗauke ta aka jefa, kuma aka yi ta yawo da ita ga duniya. Kuma tuni aka mai da ƙasashen duniya illa ƙalilan minhum suka kasance suna bisa ga addini na rashin Allah. Duk da ƙasarmu Najeriya is a secular country, ƙasa ce wadda ba ta da addini, ƙasa ce wadda babu Allah, ba a yarda ƙasa ita kanta ba ta yarda da ma akwai Allah ba, ƙasa ce wadda babu Allah. Don haka a ainihin tsarin ta kada ka kawo Allah ciki. To cikin wannan ƙoƙarin da suke yi, sai zamanto suna da stumbling block, abinda ya zame musu a dangaren bakin tulu ko shine addinin Musulunci, wanda sun yi fada dukkanin nau'in fada na su ga cewa sun ci duniya kuma sun samu nasara ga komai in ban daga addinin Allah. Sun yi yunkurin juya Alkur'ani, hakan bata yi gare su ba, domin alƙawalin Allah ya riga ya tabbatu. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Qur'ani ba a iya canza shi. An buga Qur'ani na zinari wanda aka cire ayoyi da surori daban-daban. Aka ce to tunda na zinari ne, a jefo shi cikin musulmi, ko dan kwaɗan zinarin za su rungumi wanga alƙur'anin su yadda wanda yake hannunsu. Wallahi tun ba a fita da shi cikin ƙasar ta Isra'ila ba suka fara kunyata. Aka ce musu idan kuka fito da wannan za ku yi kunya, kuma duniya za ta fahimce ku. Wannan dai hasara ta buga ƙur'anin da zinari kun riga kun yi ta. Ku kwashi wannan zinarin ku koma da shi. Musulmi ba za su taɓa aje ƙur'ani su rungumi wani abu wanda ba ƙur'ani ba, komai tsada shi. Don haka ya za a yi kenan? Sai aka fito, to dole za a yaƙi musulmi yaƙi nau'i biyu. Akwai cold war, yaƙi ɗan ruwan sanyi. Sa'annan akwai physical war, yaƙi na fito na fito. To dole za a yi shi da musulmi. Cold war za a yi amfani da media, kafafen yaɗa bayanai, a yaƙi addinin Allah, a ta yaɗa ƙarirai game da addinin Musulunci. Sa'annan za a yi ta propagating na secularism, materialism, atheism, a ta yaɗa shi. Ya za a canza ra'ayinka, kai baka kusa an canza ra'ayinka ba. Ka dawo kana kallon addinin Allah a matsayin bahagon addini, a matsayin kuntatawa, baka ko sani ba. Ga musulmi can a Saudiya suna kiran kansu musulmi, amma fafutuka suke yi a ba mata 'yancin su su riƙa cire hijabi, su riƙa yawo babu hijabi. Kaga Musulunci ya ce a sa hijabi, amma an juya kwakwalwar musulmi yana kallon hijabi a matsayin kamar wani kunci. Ku kalli wannan ku gani, ku kalli wannan ku gani. Yana daga cikin yaƙi na ruwan sanyi wanda ake ta hanyar midiya. Duka wani sharri a yi ta kwasuwa ana zubawa ga addinin Musulunci, alkhairi kuma sai a ɗauke shi a zuba ga wani abu na daban. Yau idan wani babban mawaƙi ya mutu, midiya za ta ɗauka ko? Yau idan wani babban ɗan ƙwallo ya mutu, a ce yau Maradona ya mutu, kowa zai ji duniya, dukkanin BBC ce, CNN ce, menene, Al Jazeera, ina duka labari zai koma ɗaya, wane ya mutu.
Malamin addini, mahaddacin Alkur'ani, mahaddacin Sahihul Bukhari, mahaddacin Sahihu Muslim, guda nawa ne suka mutu? Guda nawa aka yi publicizing? Guda nawa aka yada? Babban malamin musulunci ya mutu, wallahi wasu musulmi ma a cikin ƙasar da yake ba su ko sani ba, babu ko labari, saboda midiya bata damu da wannan ba. Amma za a yi ta program akan mutuwar Nelson Mandela, za a yi ta program akan mutuwar Michael Jackson, za a yi ta program akan mutuwar wane ne, irin waɗannan mutanen waɗanda suke babu mutumin Allah a cikinsu. So haka midiya za ta yi ta ƙoƙarin yaɗa propaganda ta rushe addinin musulunci da kuma kambama fahimta wadda Yahudawa ke son duniya ta hau a kai. Yana cikin yaƙi ɗan ruwan sanyi kuma shirya fina-finai, wanda waɗannan fina-finan za a shirya su ne ta kowane irin harshe, ƙullalliya ce, ta kowane irin harshe za a sa waɗannan fina-finan. Akwai na harshen Turanci, akwai na harshen Chinese, akwai na harshen India, akwai na harshen Jamus, akwai na harshen Spanish, akwai na harshen Portuguese, akwai na harshen Larabawa. Dukkanin wani yare da ka sani, Hausan nan da muke ma akwai fina-finan ta ko? Za ka ji an ce Bollywood, ka ji an ce Hollywood ko? Najeriya kuma suka ce Nollywood, wayanga suka ce Kannywood, to wani wood? Saboda kowannen su wood, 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 manufarsu ɗaya kenan. An fahimci wannan? Wallahi abu ɗaya ne suke yaɗawa. Manufa ɗaya ce. Su san abin da suke yi kuma kada su sani, amma manufa ɗaya ce suke yaɗawa. Yawa suna kukan cewa ai su suna ƙoƙarin nishaɗantarwa. Akwai abin da ya fi nishaɗantarwa sama ga Alƙur'ani? Don haka ka karanta Alƙur'ani ka samu lada kuma ka samu nishaɗi. Sa'annan kuma suna faɗakarwa kuma suna lurarwa. Faɗakarwa da lurarwa suna cikin Alƙur'ani. Su bari a buɗe Alƙur'ani a yi tafsiri mana, ya isa. Su Abubakar As-Siddiqul Akbar, akwai wanda ya fi su faɗakuwa? Akwai wanda ya fi su lura? Wani fim aka yi musu? Ƙur'ani ne ake karanta musu dare da rana. To a haka ko rabu da mu ga abin da ya shiryar da na gaba magabatanmu. Su Abubakar As-Siddiqul Akbar, duk abin da ya shiryar da su, to muku ban mu akan shi, ya isa ya shiryar da mu. Ba sai an shirya mana komai ba. So waɗannan fina-finan za a gidaɗa ma'abuta waɗannan fina-finan har ya kasance akwai wani mai fim wanda ka fi son shi ma bisa ga yadda kake son manzon Allah. Domin ko za ka ga kana ƙoƙarin ka sa sutura irin tashi, za ka ga kana ƙoƙari kana kwaikwayon shi, kuma duk lokacin da aka ambace shi za ka ji wani abu ga zuciyarka. Duk lokacin da ka wuce ga foton shi kuma za ka ji wani abu ga zuciyarka. Za ka ji ƙaunar shi ta kama ka, ko da ko ba musulmi ba ne. Waɗanda Allah ya yi muna kashedi da soyayya da waɗanda ba musulmi ba, la tattakizu aduwi wa aduwakum awliya. Kada ku riƙe maƙiyana kuma maƙiyanku su kasance masoya gare ku. Kaga maƙiyanka ne, maƙiyin Allah ne, maƙiyan Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam, amma kuma gashi saboda fim an samu ka soyayyar shi. To daga wannan soyayyar tashi sai zuwa ga addinin shi. Don haka fina-finai ana amfani da su. Haka ma cikin Cold War akwai sports, harkokin wasanni, waɗanda da waɗannan harkokin wasannin ne aka haɗa ƙasar Spain ko ya kasance an manta da addini cikin ƙasar Andalus baki ɗaya ta koma sai dai wannan ya ce ni ɗan Barcelona ne, wannan ya ce ɗan Real Madrid ne, amma baka jin wannan ya ce ni musulmi ne, wannan ya ce Kirista ne. Babu wannan bambancin. Bambanci kan sai dai na ƙwallo. Ga Premier League, ga Bundesliga, ga Serie A, ga League One, ga sauran league league nan na duniya. Idan baka can kana nan, idan baka nan kana can. Sai ka duba Premier League ƙasar Ingila, Spanish La Liga ƙasar Spain, Bundesliga Germany, Serie A Italy, League One ta France, da ma League ta Portugal, da League ta duka, ka dibi waɗannan ƙasashen, akwai ƙasa ɗaya cikinsu wadda ake kira daga cikin ƙasashen masoya Allah? Miyagun fa ƙasashe ne waɗanda babu shakka an gina su ne a yau bisa ga ƙoƙarin faɗa da addinin Allah. Babu ƙasar da za a ba dama cikinsu ta yi yadda take so face abu na farko wanda za ta fara yi shine ta ga cewa ta kawar da addinin Allah bisa doron ƙasa. Amma waɗannan ƙasashen su ne muke biye da su. Ga 'yan ƙwallo nan daban-daban waɗanda kana son su sama ga yadda kake son sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Akwai wanda ke ni fa babu ruwana da mai zagin sahabbai da wanda bai zagin sahabbai, ni fa duk dai babu ruwana, kowa nawa ne. Amma kuma gashi yana faɗa akan Cristiano Ronaldo. Wasu sun ce Cristiano ba shi ya canye ba bana, ya tsaye shi ya canye. Sai gashi faɗa ya kai faɗa, abu ya kwasa ya kai har wurin hukuma, yana faɗa kan Cristiano Ronaldo. Amma ko bai iya faɗa kan Abubakar As-Siddiq al-Akbar, bai iya faɗa kan Ali bin Abi Talib. Ya san tarihin Cristiano Ronaldo, ya san uwar Cristiano, ya san uban Cristiano, ya san uwar Messi, ya san uban Messi, ya san inda Messi ya fito, ya san komai na Messi, tarihin shi, wani kulob ya fara ƙwallo, ina suka taɓa transfer ne, duka ya san komai. Amma kuma idan ka tambaye shi Abubakar Siddiq fa, sai ya done kai, bai sa abin da zai faɗa maka ba. Abubakar ai ba Abubakar ne sunan shi na ƙwarai ba ko? Menene sunan Abubakar na ƙwarai bai sani ba. Menene sunan mahaifin Abubakar na ƙwarai bai sani ba. Amma wallahi ya san uban Maradona, ya san uban Zidane, ya san uban Pele, ya san uban Messi, ya san uban Cristiano. Wani ma ya ce to ai daɗa yanzu kan malamai sai su kama mana baki, saboda yanzu mun samu sabon ɗan ƙwallo wanda musulmi ne, in ya ci sujuda ma yake, Muhammad Salah ko? Ya ce don haka sai musulmi su kama baki. Wanda wannan wallahi ba ƙaramin kuskure ba ne. Ashe dama malaman sun ishe shi ko? Dama malaman sun ishe shi. To manzon Allah ya faɗi akwai lokacin da malaman za su ƙare, babu malaman a doron ƙasa, za su kamu da ciwon zuciya, zuciyarsu ta riƙa narkewa kamar yadda gishiri ke narkewa a cikin ruwa, saboda abin da suke gani na miyagun ayyuka ba su iya caccanjawa. Don haka za a waye gari, Annabi ya ce za a aiko ni iska daga ɓangaren ƙasar Yaman, babu wani mai imani na ƙwarai wanda zai shaƙi wannan iskan face ya faɗi ya mutu, sai zan babu waɗanda za su rage face a shararu. Don haka malaman da suke ganin sun ishe su, ɗan lokaci ne kaɗan su jira, duniya tana kusa ga ta tashi insha Allah. Su jira in Allah ya raya su, ba mamaki za suna da rabon gani, za su ga lokacin da babu malaman, sai su zauna da su Muhammad Salah da su Lionel Messi su ta rayuwarsu ta duniya. So haka za a yi amfani da wasanni a ɗauki hankalin musulmi. Idan ana wata ƙwallo ƙarfe 3 na dare, zai zauna ya yi kallo wannan ƙwallon ko? Amma ko ba zai iya zaunawa 3 na dare ya miƙe ya kira Allah ya yi sallah ƙiyamun laili, wanda da Annabi ke cewa alaikum bi qiyamil laili fa innahu da abu salihin. Ba zai iya ba, la haula wala quwwata illa billah. Ba zai iya tsayuwar dare ba, tsayuwar nan da Annabi ke yi har kafafuwan shi suka kumbure, har kafafuwan shi suka tsatsage. Kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yaqumu min al-laili hatta tatafattara qadamahu. Aka ce ya Rasulullahi, kwanta kai ta bacci, kai Allah ya riga ya gafarta maka abin da kai na zunubi, kai za ka riga kowa shiga aljanna, kai za ka kwankwasa ƙofar aljanna kwankwasa ta fari, kai za a buɗe ma aljanna buɗewa ta fari, kai ne shugaban yan aljanna. Ba ka sallah ta mi ya Rasulullahi? Annabi ya ce ina ya ce wallahi ba zan daina sallah a cikin dare ba, ba zan zamo bawa mai gode ma Allah ba.
Allah ya bani wannan ba zan gode mishi ba. To kai da ke tashi 3 na dare ka yi kallon ƙwallo, ba ka iya tashi 3 na dare ka yi ƙiyamun laili. Tambaya nake yi, shin kafi Annabi Muhammad ne? Akwai lokacin da aka baka certificate ɗinka ta aljanna da kasancewa kana riƙe da certificate ɗinka dama, illa za ka holi ne a duniya. Duk da Usmanu bin Affan da aka ba certificate ɗin aljanna, aka ce Usmanu ka cashe ka hole cikin rayuwarka ta duniya, duk abin da kai ba a rubuta na laifi. Wallahi miƙewa yake cikin dare yana sallah. Bai yi amfani da wannan matsayin garanti ya riƙa saba ma Allah ba. Usmanu bautar Allah yake yi, har ran da ya mutu ma yana rungume da Alƙur'ani, yana karatun Alƙur'ani, aka kashe shi. A cikin daren da sai da ya mafarki Annabi Muhammad. Annabi sallallahu alaihi wasallam na faɗa mishi, ya Usmanu, gobe mutanen nan za su kashe ka, za su kashe ka gobe kana azumi, to idan sun kashe ka za ka yi buɗe baki tare da mu gobe insha Allah ta'ala. Amma bai aikata abin da ya ga dama ba. Za a sa ƙwallo ƙarfe 4 har zuwa lokacin asuba, kaga mutum yana kiwon lokaci amma bai iya kiwon lokacin sallar asuba, bai iya kiwon lokacin sallar asuba. La haula wala quwwata illa billah. Don haka ƙwallo ta canji addini a cikin zuciyar shi. Idan kulob ɗinsu ya ci ƙwallo a wannan satin zaka gan shi cikin farin ciki. Idan kulob ɗinsu suka faɗi fa, a wannan satin zai shiga cikin damuwa da bakin ciki, zai kwanda damuwa, zai kwanda bakin ciki, damuwar da bai taɓa kwana da ita akan addinin Allah ba, bai taɓa kwana da irin wannan damuwar don wani sharri ya sami addinin Allah ba. La haula wala quwwata illa billah. Yau gashi 'yan ƙwallo sun zama su ne masu popular mutane, ko ina an san su a duniya. Malaman addini fa ina aka san su? Su su wane ne? Dan ƙwallo tuntuɓe zai iya faɗi duniya sai ta ɗauka ko? Malamin addini ya mutu ba damu ba. Akwai wanda ya same ni, da Allah malam muna son mu dan ba da wani abu azumin na ai mana wasu addu'o'i. Nace to ai ba sai an ba da wani abu ake addu'a ba. Ya ce ai abin yana da ƙwari sosai, a ƙara a yi tafsir. Ni ce to wace irin addu'a ce, domin kada in shiga cikin addu'a shari. Zan roƙan maka abin da duk yake alkhairi Allah ya tabbatar maka da shi. Ya ce ai malam ba haka muke nufi ba. Na ce me muke nufi? Ya ce wallahi final ne muke da shi na Champions League, kuma Ronaldo ya ta yi injury. To abin da muke so a yi addu'a Allah ya sa ya warke ya yi hat-trick. Ya ce to ba da ni ake irin wannan addu'a ba. Ku kalli wannan, wallahi wannan ya faru haƙul yaƙini. Ku kalla ku gani abin da yake ɗauka, an ce kuɗi ne masu yawa, ba zan ruɗu da kuɗin ko in karɓa da addu'ar cewa wane zai ci ƙwallo Champions League wadda za a yi wata rana, to ni da Allah ya sa ka da a yi Champions League ɗin gabaki ɗaya. So ku kalli irin wannan, yana daga cikin abin da suke amfani da shi na yaƙi ɗan ruwan sanyi suna cin addinin musulunci. Za ka tarar da cewa wanda duk kake so, to gabanka za su riƙa satar ɗabi'a shi ko? Aski irin nashi, sutura irin tashi, wani ma tafiya za ka ga irin ta ɗan ƙwallon yake yi ko? Ku kalla ku ga yadda suke. Ku kalli irin wannan mugun abin, yawwa musulmi. Tuna daga cikin yaƙi na ruwan sanyi, sannu sannu za a cire ka daga addinin ka a mayar da kai zuwa ga wani addini baka sani ba. Dama dai tsohon shugaban ƙwallon Sepp Blatter ya ce ƙwallo addini ce. Wanda ya shigo da niyyar wai zai yi wasa kurum ya ce to ba wasa ba ce, addini ce. Don haka ka sai in ka shigo, ka shigo na addini ne. Kuma sannu sannu tana mai addini a cikin zukatan mutane. Da ita ake farin ciki, da ita ake bakin ciki, da ita ake tinƙaho, da ita ake bugun gaba. Mutum bai bugun gaba da addinin shi. Za ka ga ɗan Arsenal yana iya ziyarar ɗan Arsenal in ya kai bayan gari.
Ɗan Manchester na iya ziyartar ɗan Manchester in ya kai daga nan har zuwa wani ƙauye ma. Amma musulmi ya yi ziyarar ɗan uwan shi musulmi don musulunci kurum, wannan labarin ya wuce tun zamanin su As-Siddiqul Akbar. Haka ma ga kiɗe-kiɗe, music, kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe. An ɗibi 'yan neman kuɗi an zuba ciki ko? Mawaƙa da makaɗa sai ƙaruwa suke yi. Sannan mawaƙan nan da makaɗan yau tun kana jin su Turai, yau ga sunan da harshen da kake ɗumi da shi, da shi suke yi ko? Na'urori irin na Turawa waɗanda ake kiɗa da su, da su suke yi. Za a shiga studio a yi waƙa. Kana basarake baka kai ba sai a maka waƙa. Kana ɗan siyasa baka kai ba sai a maka waƙa. To akwai waɗanda ma sun fara tunanin malaman addini za su fara wa waƙar. To ga abubuwa nan dai da dama, munkaran abubuwa waɗanda Yahudawa suka kawo ƙarƙashin Cold War, yaƙi ɗan ruwan sanyi, wanda sannu-sannu da su suke ɗauke musulmi bisa ga addininsu. Har an wayi gari yau da dama daga cikin musulmi suna musun wasu shari'o'i tabbatacci daga cikin shari'o'in Allah. Akwai wani bawan Allah wanda ya same ni, ya ce yaron nan fa ɗalibinka. To ɗalibin ma ya kai shekara 10 ni ban ko haɗu da shi ba. Ya ce ya ɗauko ta fitina, ni fa ba ruwana da shi. Na ce a zauna a yi rubutu ba babu ni babu shi. Na ce kana a matsayin yayan shi bai kamata a yi haka ba, ka zauna dai ku yi sulhu. Me ya ɓaci? Ya ce to na farko abin da yake yi wanda ni ban gamsu da shi ba shine bai ba sana'a shi muhimmanci ba. Duk lokacin da ya tashi yana iya rufe shago ya ɗauki littattafai ya ce wai makaranta addini ya malam, mun san Allah ya ce a yi addini, amma kuma Allah ya ce a yi sana'a. Don haka gashi ‘yan uwan shi na kasuwanci sun fi shi samun riba. Na ce to ɗaya. Na biyu, yana cikin haka ba wani riba yake samu ba, kuma ɗan aikin da ake tafiya a dawo ba wani albashin kirki ke gare shi ba. Kawai ya zakuro muna ya ce ai ƙara aure zai yi. Ya ce to wannan da ya fito da ita ta biyu sai na ji abin ya yi girma, inda idan na haɗa shi da na farko na ji ba zai iya zaunawa da shi ba. Da na ce mishi to ina goyon bayan ka na cewa kada ya ƙara auren, to amma idan ya yi Allah ya saba ma? Ya ce a manzon Allah ya saba ma? Ya ce a ni ce to wanda bai saba ma Allah ba bai saba ma manzon Allah ba za a gaba da shi? Za ka yi gaba da wanda bai saba ma Allah ba ko bai saba ma manzon Allah ba? Ni ce kai amfani da wata hikima ka nuna mishi kila economic situation da muke ciki, na cewa kila saboda babu hali da muke da shi ƙasar nan da matsalolin da ake ciki, idan ya ɗauko wani da takalihin wata mata anya zai iya kaza kaza, ka bi shi a hankali ka ganar da shi wannan. Amma batun kai gaba da shi ni ban ga akwai hikima ciki ba. Domin ko yaro nawa ne irin shi cikin jihohinmu, ba wai cikin jihohin arna ba, wanda tunanin shi ya saba ma tunanin shi, wanda shi ba tunanin auren yake ba, tunanin da yake yi ya je ya yi zina. Irin shi guda nawa muke da su? Na ce ina gama ka da Allah, kai matsayin yayin shi ka faɗa mini, matanka nawa? Ya ce ɗaya. ‘Ya'yanka nawa? Ya ce biyar. Na ce don Allah ka taƙaitu ga matanka, matarka kurum ƙwara ɗaya ɗin nan, don girman Allah? Ya ce ai ba sai an yi wannan binciken ba. Na ce abin, na ce ina son in tabbatar maka da wani abu ne, don Allah ka faɗi. Ya ce to wallahi yanzu dai tsawon shekara 15 da ya aure zuwa yau, babu shekarar da bai lalaci da mace wadda bata kasa 10 ba. Ni ce to idan ka lissafa Mace 150 kai lalaci da ita, mace 150, domin ka kare aƙida ka ta ka zauna da guda ko? Ni ce kuma don Allah yanzu kai baka da halin yin ta biyu? Ya ce shi ko mace huɗu ya zauna da su yana da halin ɗaukar su. Ni ce amma kuma ga ka da guda. Ba na ce ka zauna da biyu ba, don na san mata masu sauraron mu ko kada su ce na ce mazansu su ƙara aure. Ba na ce haka ba, amma abin da nace da ka je ka yi zina da mace 150 da ka ƙara mata, shin wanne ne ya fi? Nace to yau Yahudawa sun birkice tunaninmu, sun mai san muna zina ta fi sauƙi, zina ta fi alkhairi bisa ga aure ko? Ga ɗan uwanka na zina, baka hane shi ba, amma ɗan uwanka mai batun aure shi kake hanawa. Ce ka nuna mishi economic situation ɗin da ake ciki, ka yi ƙoƙari ka ba shi haƙuri, ka tattaushe shi, amma batun cewa ka yi gaba da shi don gobe kada ya dawo ya ce yana da lalura, ya ɗora ma lalura, ko a haihuwa bai da kuɗin rago, a zo a ce ka basuwa, to ka riga an yi rubutun takarda, babu ka babu shi. Ya ce to wannan bai taso ba. Ni ce halama baka ji abin da Allah Maɗaukakin sarki yake faɗi game da zina ba. Ba cewa ya fa kada ku yi zina ba, cewa la taqrabu zina. Ba ka yi zina ba, ka kusanci zina ba kada ku yi, kusantar ta ma kada ku yi. Innahu kana fahisha, lalle zina ta kasance alfasha ce. Alfasha kuma laifi ne wanda kai tsaye yake jefa mutum cikin wuta. Fito na fito ne da Allah. Ya ce amma kuma yau al'ummar mu ta fi ƙarfafa mai zina bisa ga mai auren ko? Idan ya ce ai mata, zai a ce yaushe ka isa, amma idan ya je na neman mata fa ya isa wannan lokacin. Wasu matan ma cewa suke yi to ai dai da kishiyar gida gwamma ta waje, wata ta ce ma gwamma 100 waje. Sai wani yi addu'a, wani ya ce a ta yi zafi wannan addu'a da kai, ya ce to Allah ya sa ta ɗarin nan su ya kwasa ciwo gare su ya sa mata. Ya ce a'a, a bata dai Allah ya shiryar da ita, shi ya fi ta gane. Amma gwamma 100 waje ai zai iya kwasa cuta gare su ko HIV da makamantansu ya zo ya same ki. Da haka na yi gwamma ya zauna da wata. Tuna wasu ƙasashe sun sa doka ma auren mata biyu haramun ne, idan kai za a kama ka. Nan ma cikin Afirka akwai ƙasar da yanzu haka dokar za ta fara aiki. Akwai ƙasashen da dokar ma ta fara aiki, mace ɗaya ce sai dai ka je yawon zina, sai dai ka je yawon zina. Wanda mu dubi girman laifin zina, yana cikin Sahihu Ibn Hibban, hadisi Abu Musa al-Ash'ari, hadisi na 6189. Abu Musa ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kullum gari ya waye, Iblis zai tara rundunar shi ya aika su cikin ƙasa, ya ce wanda fi kowa batar da mutane cikin ku zan sa mishi hula ta sarauta. Ya ce na faru zai tura su, idan marece su dawo, sai ɗaya ya ce lam azal bi fulanin hatta talaqa imra'atahu. Ya ce ban gushe gaba da ba har sai da ya saki matar shi. Sai Iblis ya ce ma sanata shay'a, ya ce wannan hatsabibiyan mata mai sa shi sabon Allah dan ya sake ta hasara yayi. Baka aikata komai ba, sawfa tazawwaju gairaha, da sannu zai je ya aure wata ai ba mamaki wanda zai aura ta fita. Ɗaya daga cikin yayan na Iblis ya ce ai na haddasar da adawa tsakanin yan uwa guda biyu, na same su suna shiri, na sa sun yi adawa suna ta faɗa da juna. Sai Iblis ya ce ma suna ta shay'an, baka yi komai ba, sawfa yusalihu, ai da sannu zai yi sulhu, za su yi sulhu su gyara. Sai ɗayan ya ce ni ko wanda shine ɗan autansa ya ce lam azal bi fulanin hatta zana, ban gushe ma wani ina ta zuga shi ba har sai da ya zina. Sai Iblis ya rungume shi ce ne in ma fa'alta, ce ma da lada abin da ka aikata, kai ka fi su sanin abin da ya kamata a aikata.
Hadisi yana cikin Sahihu Ibn Hibban. Da hadisin da zan rufe da shi, hadisin Samura bin Jundub, wanda yana cikin Sahihul Bukhari, hadisi na 386 da hadisi na 747. Sahihu Ibn Hibban hadisi na 7491, Silsilatul Ahadisi Sahiha hadisi na 3951. Hadisin ɗaya ya zo daga Samura bin Jundub, wanda yake da labarin wata tafiya wadda aka yi da shi, inda a cikin tafiyar aka gwada mishi wasu mutane cikin wani abu kamar tanda, ana gasa su kamar tanda. Ya ce sai muka riga, ya ce sai gashi ciki mun ga mutane maza da mata tsirara. Domin tafiya ce aka yi da shi aka gwada mishi al'ajabi mai yawa. Ya shuɗe ga wani kogo, wani marmaro, wanda marmaron jini ne, jini ke kurara cikin shi maimakon ruwa. To sa'an nan ne ya shuɗe zuwa ga wannan wurin na tandar. Ya ce su wane ne? Aka ce wallahi waɗancan mazinata ne, su ne masu yin zina, mazinata su ne suke cikin wannan wurin. Allah ya tara su, kuka suke. A wata ruwayan babu abin da ya fi su kumbura, babu abin da ya fi su wari, suna wari kamar bayan ɗakuna, kamar yauci, haka suke tsananin wari. Da wasu mata su kuma waɗanda maciji yana tsutsan nononsu, duka an gwada mishi. Da yake ana gwada mini lokaci, sai zuwa gobe insha Allah ta'ala zan idisa wannan hadisin da bayani akan wannan cold war da kuma physical war wanda suke yi da musulunci, domin mu musulmi mu gane, mu dawo daga rakiyar su, mu bi addinin mu na musulunci. Allah madaukin sarki ya taimake mu. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.